Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin mu na ilimin zamantakewa da ke zuwa muku daga tashar mu na Dimokuraɗiyya TV. Kamar dai yadda kuka sani, shirin namu na ilimin zamantakewa shiri ne da ke lalubo matsalolin da ake samu a zamantakewa ta ɓangare daban-daban domin samun maslahan matsalolin. Hakan ne yasa a yau shirin namu zai duba akan abubuwan da mace zata kaucewa idan tana son gujewa wulaƙancin namiji a soyayya. Sai ku kasance da mu a cikin shirin tare da ni Fatima Shehu Kacan da zan gabatar muku da shirin. To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Kamar dai yadda kuka ji a farkon shirin, shirin yau zai duba ne akan abubuwan da mace zata ƙauracewa domin gujewa wulaƙancin namiji a soyayya. Sanin kowa ne dai akan ce soyayya ruwan zuma, in ka sha ka ba masoyi. Amma wani zubin soyayyar ana samun ‘yan matsalolin da ba a rasa ba. Ta yadda zaka ga matsalar zata iya zuwa daga ɓangaren saurayi ne ko kuma daga ɓangaren budurwa ko kuma daga ɓangaren mata ko mijinta. Kashi 80 na cikin matan da zaku ga suna kuka da maza cewa sun yaudare su, yawanci matsalan ba daga mazan ba ne, daga matan ne. Duk da kuwa akwai wasu halayen mata da ɗabi'unsu da su kansu ba za su iya kauce musu ba. Ga wasu abubuwa da zaki kaucewa muddin ba kya son nan gaba ki zo kina da kin sani cewa saurayinki ya yaudare ki. Na ɗaya, kada ki matsawa saurayinki ko kuma duk wani namiji da ya nuna yana son ki. Matsawa ta irin yawan kiran shi a waya ko kuma yawan tambayan shi abu ko kuma tura mai saƙon text message ta wayan shi. Daga haɗuwan ku a soyayya, kada ki zamana mai saurin saken jiki da namiji da zarar kun haɗu da shi. Ki san yadda zaki bi da shi, ki san yadda zaki tafiyar da shi, amma kar ki sake ki saki jiki da shi har sai kin ga gudun ruwan shi. Na biyu, ki guji yin kusanci da shi ta yadda zaki dinga manne mai ko da yaushe kina tare da shi, ko kuma ya dinga yawan zuwa taɗi gunki. Tun kuna faɗan abunda ya dace na arziki, kuna firan arziki, har zaku zo ku fara yin faɗa. Da ya zo abu kaɗan zai gaya miki ya ɓata miki rai, ke kuma abu kaɗan zaki faɗa mai ya ɓata miki rai. To kullum magana ɗaya ake yi, an yi an yi, an faɗa an gaji. A kullum kada ki taɓa nuna ma saurayi cewa soyayyan da kike masa zai iya sa ki ki mai duk wani abu da yake so. Ta yadda zai sa ki ki je duk wani guri da yake so ya ɗauke ki ku fita, ko kuma ya sa ki ki shiga inda bai kamata ba, ya ce ki zo ki raka ni wuri kaza. A'a, kar ki sake duk wani soyayya da kike wa saurayi idan ya wuce gidanku, kar ki sake ki yarda ki saki jiki da saurayi da har zaki kai da kin ɗauki ƙafa kin fita daga gidanku wai kin tafi raka shi wani anguwa. Kar ki yarda ki kuskura kiyi wannan kuskure, saboda babban kuskure, zaki zo kina da kin sani a rayuwarki. Na uku, a kullum ki nuna masa cewa ba fa shi kaɗai ke son ki ba, kina da masu son ki da yawa. So idan ya ga shi ba zai iya ba, zai iya tafiya. Amma idan kika nuna ma namiji eh lallai lallai in ba shi ɗin nan ba, bai zo ya kawo komai gidanku ba, ki nuna ma namiji cewa shi in ba shi ɗin nan ba, ke fa ba za ki iya rayuwa da kowa ba ko kuma ba za ki kula kowa ba, dole sai abunda ya ce miki sannan za ki yi. Zaka ga wasu matan ko da iyayensu sun hana su yin abu, idan wannan saurayin nasu ya ce su yi wannan abun sai sun yi, wanda hakan bai dace ba. Na huɗu, kada ki zama mai neman wani abu daga gare shi, wala Allah matsalar kuɗi ne kike nema ko kuma wani abu na makamancin rayuwa. Duk da dai an ce dai masoyinka abokin shawaranka, amma ba komai ya zamana zaki iya tambayan saurayi ba ko kuma ki faɗa ma saurayinki. Kada ki sake ki nuna masa talauci da gazawarki domin ya baki kuɗi ko kuma ya taimaka miki. Ki zamana mai riƙe duk wani abu da ke damunki, shi kanshi ya san idan ya dace Ya ga kina cikin damuwa, zai iya tambayan ki, amma ba wai ki dinga buɗe baki kina nuna ma saurayi cewa ke baki da kuɗi ko kuma kina so ya siya miki wani abu da ya danganci rayuwa ba. A'a, ki zamana mai iya riƙe sirrikanki, ko da abu na damun ki, ki bar shi a cikin zuciyarki, ba sai kin roƙe shi ba. Saboda roƙo ma na sa saurayi ya raina ki ko kuma ya ga gazawar iyayenki. To kar ki zamana mai yawan roƙon saurayi. Na biyar, ki zama mai kau da kai ko yin shiru akan duk wani abu da zai miki. Idan ya miki abunda ba shi ba ne, za ki iya danne zuciyarki ki mai uzuri, ba wai a lokacin ki ɗauka mataki ba. Wani zai iya ya zamana cewa gwada ki yake yi, ya ga yanayin gudun ruwanki da yanayin haƙurinki. To mu mata muna da raunin zuciya, wani zubin ba mu da haƙuri kwata-kwata. Ko me zai miki, ki zama kin iya riƙe kanki ta yadda ba zai gane cewa baki da haƙuri ba ko kuma makamancin haka. Idan ma laifi ya miki, ki nuna mai rashin dacewar wannan abun da ya miki, ki nuna mai kuskuren shi ta yadda zai kiyaye ko kuma ya gyara gaba ba zai sake miki ba. To ‘yan mata, kun dai ji abubuwan da ya kamata ku kaucewa domin gujewa wulaƙanci a soyayya tsakaninki da namiji. Da fatan mata za a kiyaye domin samun ingantacciyar soyayya, ba yaudararriyar soyayya ba. Da haka kuma nake ce muku sai mu tara a shiri na gaba a cikin wani sabon shirinmu na zamantakewa domin jin mu ɗauke da wani sabon maudu'i da za mu tattauna. Kada dai ku manta, za ku iya subscribing YouTube channel ɗinmu Dimokuraɗiyya TV, ku danna alamar ƙararrawa, sai Facebook ɗinmu Dimokuraɗiyya, ko shafinmu na yanar gizo mai suna www.dimokuraɗiyya.com.ng. A madadin shugaban gidan talabijin na Dimokuraɗiyya TV, Mustapha Haruna Khalifa, sai wanda ya sada ni da ku a cikin wannan shirin, Umar Muhammad. Ni Fatima Shehu Kacan da na gabatar muku da wannan shirin nake cewa Allah muke roƙo ya sada matan da ba su da miji ya ba su miji na gari, waɗanda suke da shi Ubangiji ya zaunar da su a cikin gidan aurensu lafiya.